Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi ne a kashi na 34. Kamar yadda ya ce mata har yanzu chatting ɗin bai ƙare ba, ta yi murmushi ta ce, "Ya ƙare tun da ka zo." Suka yi dariya gaba ɗaya. Bayan ya gama shiryawa ya yi shafa'i da wuturi, yana zaune akan darduma ya juya ya kalle ta. "Har yanzu baki yi bacci ba?" Ta ce, "Ban yi ba, karatun tauhidi ne wanda aka yi bana nan, shi ne aka yi min voice note nake ji." Ya ɗan yi jim sannan ya ɗauki wayar shi ya duba, ya mayar da wayar ya ajiye, ya dube ta ya ɗan yi gyaran murya sannan ya ce, "Dama akwai wata magana da nake son mu yi." Ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da kallonsa. "Yaran nan Ummi da Nawara, ya za a yi ne da ɗauko su a makaranta? Kin ga ita uwarsu yawanci ranakun tana da lecture, ga shi su Salim duk suna makaranta." Ta ce, "Allah sarki, na gani ai sun shiga makaranta, Allah ya sa albarka. Ai sai ka yi magana da umman nasu ko?" "Eh, ai na gaya miki ita yawancin ranakun tana da lecture." Ta ce, "Allah sarki." Ta ci gaba da abin da take yi don ta fahimci inda ya dosa, kuma ba ta so a zo wajen don ba za ta yadda ba. Don haka ta yi masa shiru, shi ma shiru ɗin ya yi. Aka ɗan yi jim, ta juya ta gyara kwanciyarta, ta yi barci ta bar shi. Ko da gari ya waye da walwalarta ta tashi, da yake ya siyo burodi sai ta dafa farfesun kaza da shayi mai kayan ƙanshi. Tare suka zauna cin abincin safen da yake Madi ya fita da yaran don kai su makaranta. Suna cin abincinsu suna hira. Ya kurɓi shayinsa ya ajiye kofin ya ce, "Yanzu wai ba za ki sami lokacin da za ki taimaka ki dinga ɗauko yaran nan daga makaranta ba, tunda saura shekara ɗaya ta gama karatun, da zarar ta samu hutu sai ta ci gaba?" Ta ce, "Gaskiya ba zan samu lokaci ba." "A'a ha, 12 rana fa. Na zata ko wani aikin gidan ne zuwa 12 ai duk an gama. Ɗauko su fa kawai za ki yi. Idan kuma na ɗauko su sai na kawo su gida na shigar hidimar kula da su har lokacin da za ta dawo. Ka san fa 12 ranan nan lokaci ne da nake yin bacci. In yara suka taso sai na tashi mu ci abinci mu wuce islamiyya. Ka ga ba ni da lokaci." Ya ɓata rai ya ajiye kofin shayin da ya riga ya shanye, ya yi gyaran murya ya ce, "Abin nema fa, abin ma fa na ɗan lokaci ne." Ta ajiye kofin ta katse shi. "Ka san wani abu? Mu bar zancen nan. Na riga na gama da ɗauko yara daga makaranta tuntuni, kuma wallahi na manta yadda ake reno. Ta ɗauko su kawai. Ko ma kai ne za ka ɗauko su ai ba matsala. Idan ma kuma a yaran ne za ka cire ɗaya daga tashi makarantar ya dinga ɗauko maka su don ta samu ta yi karatun, duk ɗaya. Ni dai ku cire ni daga wannan lissafin don gaskiya ba zan iya ba." Ta ɗauki kofin shayinta ta miƙe tana faɗin, "Bari na haɗa maka lunch ɗinka a kwando, yau ko zubawa ban yi ba." Ta juya ta wuce kicin ta bar shi nan zaune yana takaici. Shi ya zata wannan ba wani abu ba ne, kuma bai taɓa zata za ta ƙi ba, don duk yaranta ita ta dinga ɗauko su daga makaranta har suka gama, duk da makarantar ma kusa da gida ce. Ya riga ya ce wa Sauda zai sa Rabi ta dinga ɗauko su, gashi ta ƙi. Ta haɗa masa abinci ta kawo kan tebur ɗin da ta ajiye, ya tashi ya ƙarasa shiryawa ya ɗau abincinsa ya fice. Yana ficewa ta ce, "Tun da ni ce jakar gida na gama ɗauko nawa yaran, yanzu na fara na kishiya don lalacewa uban 'yan son kai." Tun da Baffa Atiku ya sanar da ita abin da ake ciki akan maganar Baba Ƙarami, ta shiga tashin hankali da ba ta taɓa tunanin zai ce haka ba. Gashi sai kashe kuɗi take akan a yi auren nan amma ya ƙi yiwuwa. Duk da akwai aikin da ta bayar a yi bayan ta dawo daga Kaduna kuma ba a gama ba saboda bata cika kuɗin ba. Shi kanshi baban su Zulaiha sai da ya gane rashin nutsuwarta, sai tambaya yake ko ba ta da lafiya, tana cewa a'a. Ta kirawo Zulaiha sau babu iyaka tana ta faman tambayar ta ko akwai wani ci gaba, amma babu. Har tsoron ɗaga wayarta Zulaihan take yi saboda yadda take takura mata da tambayoyi. Gashi kuma ita ta fara shiga damuwa tunda sun shiga level 3, ba ta son abin da zai sa ta gama karatun nan ta koma gida ba tare da miji ba. Duk wata dabara da ta san za ta yi ta ja hankalin Baba.
Kuma ta yi, amma abin da ta kula da shi, dawowar Momi ma kamar gaba ya fara da ita, gaba ya fara da ita, don ko gaisuwarta bai amsa. Da Sa'a ta ga dai wayar ba za ta biya mata buƙata ba, sai kawai ta sa rana ta samo Inno 'yar wajen Inna Hajara, wadda kusan sa'anni suke a faɗarta, wai Rabin tana ganin mutuncin Inno, don haka su zo su yi mata magana. Ta riga ta tsara wa Inno da su Inna Hajara cewa Baba yana son Zulaiha, amma Rabi ta hana saboda ba ta son ta. Sai da suka zaɓi lokacin daidai lokacin da ta tabbatar kafin su iso Abban ya fita, sannan suka taho. A falo suka same ta ita kaɗai, da yake yaran duka sun tafi makaranta. Nan da nan ta tashi ta kawo musu ruwa, ta yi zaton ko sun zo yi mata sannu da zuwa ne, don haka cikin fara'a suka gaggaisa. Ta ce, "Inno, amma dai Sa'a ce ta janyo ki, ko don na san ke daga biki sai suna." Duka suka sa dariya. Bayan sun ɗan sha ruwa suka yi jim, sai Inno ta fara magana kamar yadda Sa'an ta tsara mata. "Wajenki muka zo fa, Momi." "To, ai gani," Momi ta faɗa tana gyara zama. "Akan maganar yaran nan." "Waɗanne yara kenan?" Inno ta gyara zama sannan ta kwaso bayani. "Ni ina ganin idan gida bata ƙoshi ba, ai ba za a kai wa dawa ba. Yaron nan Baba fa in ya auri Zulai, ai zumuncinmu zai ƙarfafa. Ko ma meye a tsakaninku ku iyayensu, ai ya kamata ku ajiye ku yi mana wannan alfarmar. Ni ina ga wannan abu in ya tabbata ma, ai Abban nasu sai ya kawo jin daɗi." Sai da ta gyara zama sannan ta ba ta amsa. "Haka ne Inno, sai dai da yake babu wannan zancen. Dama Baba bai taɓa son ta ba, kuma da aka nemi ya aure ta ya gaya Abban baya son ta. Ina ga kuwa ai an gama magana ko?" Kafin wani ya yi magana Sa'a ta cafe. Ni ko sai na ga kamar an yi garajen yanke hukunci. Yaran nan fa da za a bar su da kuma za a ba su dama ai. Kafin ta ƙarasa zancen Momi ta miƙe tsaye saboda ta jiyo wayarta wadda take ƙara daga kicin. Kafin ta ɗaga ƙafarta sa'an nan Sa'a ta miƙe ta sha gabanta tana faɗin, "Ba mu gama magana ba za ki tashi." Ta kalle ta cike da mamakin irin wannan tarewa da ta yi mata. Sai da ta kalli wayar ƙwayar idonta sannan ta ce, "Sa'a, ki rubuta ki ajiye, ko bayan raina ɗan da na haifa ba zai auri 'yarki ba. Ko babu komai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ko Baba yana son Zulai ba zai aure ta ba, balantana baya son ta. Ko baki gane saƙon ba ne?" Ta buɗe baki za ta amsa suka ji sallamar Madu. Yana ya ga tsayuwar Momi da Sa'a ya san ba lafiya ba. Fit ya yi fito. Momi ta tsani wannan fiton, kuma duk lokacin da ya yi a gabanta sai ta yi masa faɗa. Amma yau sai ta ji fiton ya yi matuƙar yi mata daɗi kamar wata busa. Ya ce, "Momi, akwai matsala ne?" Kafin ta bashi amsa Sa'an ta ja baya kaɗan ya ƙaraso ya shigo. Sai a lokacin sannan ya ga Inno, don haka ya rage tsawo. "Inna, barka da safiya." Ta ce, "Yauwa Madin Kano, kana lafiya?" Ya juyo wajen Sa'a ya ce, "Inna, ina wuni?" "Lafiya ƙalau," ta amsa babu yabo ba fallasa. Ta koma ta zauna jiki a sanyaye. "Me ka dawo yi?" Momi ta tambayi Madu. "Ina makaranta Abba ya kira ni, wai ya manta checkbook a gida. Na ɗauka na kai masa, shine na zo ɗauka." "To ai sai ka ɗauka, yana ciki." Ya wuce ɗakin Abba don ɗauko abin da ya zo ɗauka. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, musamman Inno, wadda gaba ɗaya ma bata fahimci abin da yake faruwa ba. Duk da ta ji maganganun Rabi tsaf. Momi ta wuce ta je ta ɗauko wayarta sannan ta dawo ta zauna. Shi ma Madu ya ɗauko checkbook ɗin sai ya zauna a dining table yana jira sai sun tafi sannan ya tafi. Sai da Sa'a ta ga babu hali sannan ta tashi ta ce, "To mu za mu tafi." Tana daga zaune a inda take ta ce, "Ku gaida gida, Allah ya kiyaye hanya." Ta dubi Inno ta ce, "Don Allah ki gaida Inna." Suka yi sallama suka fice. To masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke kawo muku daga nan tashar mu ta Fa'ida ta Kowa. Kar a manta, idan yau aka fara sauraron mu, to a ɗaga mana ɗan yatsa.
A danna wannan ƙararrawar, duk lokacin da sabon shiri ya zo, to zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.